الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Lahadi, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 11 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan uwa ba ku manta ba, a karatun da ya gabata mun shiga gaban da mala yake magana akan al-maqsud bis sunna. Me ake nufi da sunna? Mala ya mana bayani, idan aka ce sunna, in ma ta zama bayani ake nema a ji Larabawa su zauna su bayani akan idan suka ce sunna me suke nufi. Shin yanzu Ahlus sunna suna fahimtar sunna da fahimtanta na yaren Larabci ne? La. Sannan muka ji cewa malaman hadisi idan suka ce sunna akwai abin da suke nufi da sunna. Haka malaman usulu da kuma malaman fikihu, su duka waɗannan suna da abin da suke fassara sunna da shi. To amma malam sai yake cewa walakin na sunna inda kasirin minas salafi, amma idan aka ce sunna a wajen da yawa yawan magabata na ƙwarai, awsa'u min zalika, to ya fi wancan faɗi. Kun gani, ma'anan ta game sama da gamewan wancan ma'anan. Iz ya anuna bi sunna ma'anan ausa, domin idan suka ce sunna suna nufin wata ma'ana ce mafi faɗi min ma'anaha indal muhaddisina, sama da ma'anan da malaman hadisi suke nufi da sunna, wa indal usuliyin, haka ma'anan ta fi haka faɗi kamar yadda malaman usulu suke nufi. Ma'anan sunna a wajen malaman salaf ya fi yadda malaman usulu suke nufi, wa indal fuqaha, haka ma a wajen malaman fiqihu. Iz ya anuna bis sunna muwafaqatal kitabi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala ya ce sai dai abin da yake nufi da sunna shine mutum ya zama yana dacewa da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ashabuhu, da kuma dacewa da tafarkin sahabban Annabi, sawa'an fi umurin li'itiqadat, shin a cikin al'amarin aƙida ne, awul ibadat, ko a cikin ibadojin gabbai, wa yuqabiluha al-bid'a. Idan aka ce mecece kishiyar sunna irin wannan, muƙabilinta shine bid'a. Kun gano wannan? Kenan yanzu mu sunnan da muke cewa mu Ahlus sunna wal jama'a ne, ba muna nufin sunna a wajen malaman lugha ba, ba muna nufin sunna a wajen malaman hadisi ba, ba muna nufin sunna a wajen malaman usulu ba, ba muna nufin sunna a wajen malaman fiqihu ba, muna nufin sunna istilahin malaman farko. Kun gane menene istilahin su? Ita ce duk abin da bid'a ke karo da shi, wannan shine sunna. Shine a wajen aƙidanmu, a wajen mu'amalanmu, a wajen musulukinmu, a wajen komi namu, za mu bi abin da Ƙur'ani ya ce a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Domin ka ce sunna a wajen malaman hadisi, sai ce magana Annabi, aikin Annabi, ko tabbatarwan Annabi, ko siffan shi na halitta, ko siffan shi na ɗabi'a, ko ɗungurungum ɗin tarihin shi. Shine me? Ƙur'ani fa. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Idan ka je wajen malaman usulu, mecece sunna? Duk abin da ba cikin Ƙur'ani suka ce su ne sunna.
In ka je wajen malaman fiqihu sai su ce menene sunna? Kanwan farilla. In ka je wajen malaman luga, menene sunna? Sai su ce hanya. Mu abin da muke nufi kenan shine bin Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Kaga wannan fahimtar ta fi waɗancan yalwa baki ɗaya. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce fa yuqalu fulanun ala sunna, za a ce wane yana kan sunna idza kanat a amaluhu ala wafqi kitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ya zama ayyukan shi sun yi daidai da Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar malaman farko, sai a ce wannan shi ke kan sunna. Amma irin abubuwan da mutane suke zuwa da shi, wannan abin tausayi ne. Mun gane, kaga mutum yana da'awan sunna, amma wallahi abin da yake ba sunnan ba ne. Kuma cin da sunnan nan ba gidanku ba ne, ba kai saka ce fita ba, yana nan a ciki kuma ya taɓata sunnan, amma da sunan kuma sunna yake yi. Wannan ba daidai ba ne. Ahlus sunna dole ku gyara ɗabi'unku. Ahlus sunna dole ku gyara mu'amalanku. Ahlus sunna dole ku zama masu gaskiya, riƙon amana, kiyaye alkawari, sanin ya kamata, girmama na gaba da tausaya ma na ƙasa. An gane wannan? Duk waɗannan menene? Sunna ne. An gane? Ba ka ɗaukan wani ɓangare na sunna ka ce wai shi za ka yi, sauran ɓangare kuma ka kama ka yi me? Ka zubar. Ba haka. Kaga wai Ahlus sunna yana ƙin ɗan uwan shi musulmi. Ahlus sunna yana mugun fata ga ɗan uwan shi musulmi. Ahlus sunna yana mugun alkaba'i ga ɗan uwan shi musulmi. Ko arni an ce ka mai haka ne? In kana ƙin shi, kana adawa da shi, kana nuna gaba, ƙiyayya ƙarara gare shi, kana da bakin da zaka kira shi ya saurare ka ne? Kuma an ce muku udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Annabi zagin kafirai yake a garin Makka da Madina? Kana da inda Annabi ya taba zagin su? Ba kiran su yake yi ba. To wannan ya ce shi musulmi ne kawai wai dan kai baka son shi ko don wani abu, kawai shi kenan sai ka same karan tsana. Mun ji ya zo da bid'a, to amma kira shi. Ba shi ake ƙauracewa ma, bid'an shi ake ƙaurace ma. Jama'a, mun fahimci wannan? Ba adawa, ba a yin adawa da musulmi, ana yin adawa da mene? Da aikin shi ne. Amma mutane ba sa fahimtar wannan. Za a ga mutum ya zo, algafa ta malam, salamu alaikum salam, an gaisa. Sai ce, dama malam kuna gaisa da wani? Eh, aikin shi muke ki, ba shi ba, shi so muke ya dawo. Bambancin aƙidan mu da aƙidan khawarij kenan. Khawarijawa su ne idan suka ki aikin ka sai kuma su yi me? Sai su ƙi ka. Daga nan kuma sai su halatta jininka, sai su ɗauki makami suna kashe mutane, sai su riƙa adawa da hukuma. Duk mutumin da su ga bai mara masu baya akan wannan taɓargazan ba, sai su ce a shi wannan ɗan leƙen asirin hukuma ne, saboda haka shi ma jinin shi ya halatta. Ba haka suke yi ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shi yasa ku kiyaye magana da za mu faɗi yanzu. Idan aka ce wa yuqalu fulanun alal bid'a, wane yana kan bid'a, idza kana amaluhu mukhalifan lil kitabi was sunna, in ya zama aikin shi ya saba ma Alkur'ani da sunna, au ahadihima, ko ɗaya daga ciki, sai a ce wani alal bid'a. Kawai da an ce wani alal bid'a, shikenan sai ka ce wani kaza kazan kazanka, eh, ko wani ya ma sallama sai ka ƙi ansa. Ba wanda yake kin yi masallama ko ansa sallaman shi sai wanda bid'an shi ta kafarta shi. Amma ya gaya maka kowa bid'an da yake bid'an ta kafarta shi? An gano wannan da kyau? Yanzu ana cewa ɗan bid'a, a wajen kuwa ɗan bid'a? Yawwa, ka ji gaskiya. Wai ɗan ɗariƙa ne ɗan bid'a. Kaga nan littafin an kira ɗan ɗariƙa nan, sai aka ce iza kana amaluhu mukhalifan lil kitabi wa sunna. Duk wanda aikin shi, duk wanda, ku ji fa, duk wanda har kai da kai baji da sunna, in dai aikin ka ya saba ma Qur'ani da sunna, kai ma dan mene? Dan Fodiyo ya ce albid'atu shay'un fid dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Ina gaya muku, zafafa adawan da ake yi da mu a garin nan, Abin da ya sabbaba yana daga ciki karatun littafin mai Kun Salafiya Alal Jadda. Adawan ta zafafa da azumin nan. Kawai ba ku ji ne. Adawa ta ƙara zafi, musamman karatun Sharhu Sunna na Barbahari da karatun Masailil Jahiliya. Ma mutane ba sa fahimtar wannan, saboda za a yi zagi, za a yi ɓatanci, za mu kau da kai, domin na hannu du'atun, mu masu da'awa ne, la qudatun, mu ba alƙalai ne masu yanke mutane hukunci. Duk abin da ka faɗa za mu fahimce ka, kuma za mu baka uzuri. Babban abin da za mu baka uzuri shine baka san abin da ke wajen ba ne. An gano wannan da kyau ko? Domin mu mun san al'insana aduwwu ma jahila. Shi dan adam har kullum yana jahiltan abin da yana kin abin da bai sani ba ne. Inda sun san alherin da ke ciki ko da sun bi. Wai kowa so yake zo da tsiyan shi a cikin addini wai a yadda. Kun gane? Ya za a justifying irin wannan shiriri ta a cikin addini? Kowa ya yunƙura ya zo da abin da ya ga dama. Yanzu duk abin da kai in ya saba mu Qur'ani da sunna ko ɗaya daga cikin su, kayi bid'a. Kuma ko kai waye, ko kai waye, ba ƙungiyar da zaka shiga ta kare ka. Ku ji wannan. Ba makarantar da zaka shiga a tsare ka, ba danganta kanka da wata tafiya ko wani malami da zaka yi ka kuɓuta. Ba wannan. Kawai ka bar abin da ba daidai ba. Sauran da kake suka, laifin me suka yi? Jama'a, ko kuna fahimta ta? Allah ya sa mu dace. Ni abin da nake gudu, kada a je lahira mutanen da ka daɗe kana fitar da su cikin addini, kaga an masu kwalliya za a kai su aljanna, kai kuma kana nan baka san makomanka ba. Allah, kai marmaza ka duba aikinka duka. Yanzu idan aka ce za a jaraba, ba ɗalibai suna zuwa su ƙara maimaita duba littattafansu ba don abin da za su iya fuskanta a ɗakin jarabawa? Allah, kowa je ƙara binciken me yake yi, sunna yake ko son ran shi kawai yake yi. An gane? Ni na san da kowa za a ba shi takarda da biro nan a ce yanzu ya rubuta abin da ya fahimta, zai fara cewa kai, akwai aiki a gaba. Koko kawai mutum yana cewa shi baya ɗariƙa kawai shi kenan, wasu ya ɗauka wai shi kenan an kulle, kawai shi Ahlus sunna ne. Duk abin da kai ya saba mu Qur'ani ko kai ɗan bid'a ne. Ko da ka ce kai ɗan salafiya ne, ko ka ce kai ɗan izala ne, ko ka ce kai ɗan Ahlus sunna ne, ko ka ce kai ɗan kowaye, in dai aikin ka ya saba ma abin da Qur'ani da hadisi ya ce, kai ɗan bid'a ne. Jama'a, mun gane? Ƙiri-ƙiri yanzu musulman mu sai Qur'ani ya ce kasi, sai su wasu hikimomi da wasu dabarbaru kawai sai su kama yi. Waɗannan 'yan menene su? Amma sun fi kowa kuma ƙajewa wajen zagin 'yan ɗariƙa, bayan da su da 'yan ɗariƙan duk ajinsu nawa. Wannan ne zai je Kaduna sai hau kumburin dinka, kun gane? Wancan shi kuma da zai je Kaduna sai hau me? Sai hau tasi. Duk dai na suka nafa kawai bambancin mota ne. Shi wancan da ya tashi sai ya shiga motan ɗariƙa, amma bid'a za shi. Shi kuma wannan da ya tashi sai ya shiga mota mai suna sunna, amma ina za shi? Bid'a za shi. Yanzu wannan motan za ta mai da shi ɗan sunna? Eh, ba ku gane misalin nan ba. Da mutumin da ya ɗauki kwalban giya ya kafa a baki bul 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 ya shanye, da wanda ya samo roban ruwan Zamzam ya diddila giyan a ciki sai ya ɗauka sai ya sha, duk sun sha me? Haba jama'a, a roban ruwan Zamzam ba. Eh, roban ruwan Zamzam, don Allah ku duba ruwan Zamzam fa. Har yanzu giya ya sha? Da wanda ya sha giya a kofi ya ɗauka bulbul bulbul ya shanye, da wanda ya ɗibi ruwan Zamzam rabin kofi sai ya cike sauran da giya sai ya bulbule, me suka sha? Da ruwan Zamzam a ciki ba. Khalatu amalun sale wa akharu, ba ya fiye mai ba. Har yanzu ne yake yi? A'a, ba ku cewa ya sha giya Zamzam? Ana haka? Ku ji tsoron Allah. Duk wanda zai raba kafa wai yana bid'a yana sunna ko, wallahi sunnan ba za ta tasiri ba. Annabi ya ce man amila amalan asharaka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirkuhu. Duk wanda ya aiki mai kyau Amma ya shigar da wani a cikin aikin tare da Allah, to Allah ya haƙura da nashi ɓangaren, ya bari duka haɗa mu wancan. Allah kana shigo da bid'a cikin aikinka, har ayyukan da kake masu kyau Allah ya zubar, baya su. Ina gaya maka, wallahi azim, da za ka yi sallah tsaf ba bid'a, ka yi azumi tsaf ba bid'a, wajen zakka sai ka yi da bid'a, to da sallanka da azuminka da ka yi su a bisa sunna duka Allah baya so. Shi Allah yana son duka kai mashi ne duka, domin ya ce wasta na atuka li nafsi, kai na zaɓe ka dan kaina, ya sa komi a duniyan nan kuma yi maka hidima. Yanzu aka so misali da Allah maɗaukin sarki ya sa komi ya maka hidima, sai ka je ga matanka tana bin wani ƙato, za ka ji daɗi? A da Allah za ka ji daɗi? To haka Allah ba zai ji daɗi ya ganka ya halicce ka shi kaɗai yana ma komi don ka ji daɗi, wai kawai sai ka koma kan haɗa shi da wani. Allah ya shirya da ya ƙula Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah, babban malamin musulunci shehun nan Ibn Taimiyya ya ce, wa lafzu sunna, idan aka ce sunna fi kalami salaf, a maganganun magabata, ya tanawalu sunna fil ibadat, ya shafi duk ibadan da za ka yi ma Allah ya kasance akan sunna za ka yi, ba bida'a ba. Wa fil itiqadat, duk aqidan da zaka kudurce zama aqida ce ta sunna ba ta yan bida'a ba. Wa in kana kasirun mimman sannafa fi sunna, duk da cewa da yawa daga cikin malamai da suka rubutu suka kira littattafan nasu da suna sunna, yaqsuduna al-kalama fil itiqadat, suna nufin aqida ne. An gano wannan da kyau ko? To amma a nan fahimtar tana da faɗi ɗoriya akan wancan. Yasa karanta littafin Al'amru bil ma'arufi wan nahyi anil munkar, shafi na 77, nan Ibn Taimiyya ya wancan maganar. Wa yaqulu rahimahullah, Ibn Taimiyya har ila yau bai tsaya ba sai da ya magana a cikin Alhamawiyya, Fatwal Hamawiyyatul Kubra, ya ce as-sunnatu hiya ma kana alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abin da ake ce ma sunna shine abin da annabi yake a kan shi, itiqadan na aqida, waqtisadan na tattali, qaulan wa amalan, magananka da aikinka, komi sai ya zama sunna. Siyasanka ne, kasuwancinka ne, mu'amala da mutane, mu'amala da dabbobi, baccinka, tashinka, shiga ban ɗaki, duk abin da za ka yi sai daidai da sunna. In bai daidai da yadda annabi ya yi ba, to ba sunna kake yi ba. Jama'a, aikin nan fa aiki ne. Duk ba gama wannan ba ne sai wani zai tsalle ce jihadi za mu ka je a kashe ka a banza a wafi kana kan bid'a, ka je Allah jefa ka a wuta. Ina ruwan Allah da karambaninka? Duk ba gama kantar da kai wannan ba, ka cewa za ka je ka ɗauki makami kama faɗa. Haka dama annabi ya yi. Sai da annabi ya shekara 13 yana karantar da sahabbai a Makka, babu tsokana da zaluntansa da ba a yi ba. Haka ne ya koma Madina sai da shekara 2 annabi bai taɓa tsokanan yaƙi ba har ya koma ga Allah. Hari ake kawo mashi ke kare kanshi. Duk ahalu sunna baya kai hari. Daga ahalu sunna yana tsokana, ba ahalu sunna ba ne. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu. Karanta littafin Al-Fatwal Hamawiyya, shafi na 2. Wa yaqulu Ibn Rajabin rahimahullah, babban malami Ibn Rajab al-Hanbali ya ce, wa kasirun min al-ulama al-mutaakhirin, mafi yawancin malamai da suka zo bayan salaf, mala ya ce ya khussu sunna bima ya ta'allaqu bil itiqad. In sun ce sunna, to abin da suke nufi abin da yake da alaka da aqida, li'annaha aslu dini, saboda sunna ita ce asalin addini, ko ka ce aqida ita ce asalin addini. Mala ya ce wal mukhalifu laha ala hatarin azimin, duk mutumin da ya saba ma aqida to yana kan hadari babba. Kun bayyance wannan? Kana saba ma aqida ka fada hadari mai babba. Yasa duk gwagwarmayin da za a yi ko malam a buga a raya a kai a komo, ka tabbata akan me? Allah, akan sunna. Kar ka yadda aqidan ka ta rawa ko ibatan ka ta rawa Ko mu'amalanka ko kaza, komi naka ya zama irin na annabi da sahabbai. Kuma ba za ka ce ai to cin da na ji gobe da safe bari in fara. Tun yanzu ka fara a hankali, kana gyarawa a hankali a hankali har sai ka zama haka. An fahimci wannan? A gaban sahabbai fa wani mutum ya tsatsalla ko ya samu annabi kawai ci ƙwallon shi, ya ce ban ai ba kayan gidanku ba ne. Annabi fa yake gaya ma haka. Kuna tsammanin yanzu yadda muke zaune ɗin nan akwai wanda zai tsallako daga can wajen ya zo ci kwala na? Eh, to ko Ahlus sunna ne? Na? To ya kenan? Ma'ana yanzu shegu sun yawa ko? Ba ma zai ƙara so ba. To bara ƙara bayani, kila ba a gane ba ne. A cikin littafin Aljami'ul Ulumi wal Hikam, shafi na 249, mala ya faɗi wannan maganar. Kuna gane wannan da kyau ko? Wallahi al'azim jama'a, mu zauna lafiya da mutane ko mu gaya masu sunna su karɓa. Ina gaya muku, mutane jira kawai suke a ci ga sunna. Amma yanzu Ahlus sunna kawai sun zama wani abu. Wai in aka ce wai kai ɗan sunna ne, wai kawai mutum ɗauka yi wai an ce maka kai tsagera ne, wai kawai kai tsageranci ka zagi manya, wai shine wai ka fahimta. Ana ke haka ka wulaƙanta mutane. Duk wanda Allah ya bashi daraja ko a cikin masu dakon kashi ne, to ka bashi wannan girman nashi. Gano wannan da kyau, a ce yallaɓai ne, kakka ce yallaɓai mai tallan kashi, ina mai ruwanka, sunan shi me? Yallaɓai kawai. Malai ce qultu fa sunna idan. To kun ga sunna idan aka faɗe ta, idza utliqat fi babil aqaid, in aka ce sunna a babin aqida, inna ma yuqsadu biha ad-dinu kamilan, ana nufin addini baki ɗaya. La masdala alaihi ulama'ul hadis, ba wai a bisa yanda ulama'il hadithi suka ambata ba, wa ulama'il usuli, bayan da malaman usuli suka faɗi ba, wa ulama'il fiqhi, da kuma malaman fiqihu ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ba a bisa abin da suka faɗi ba, ba abin da ake nufi da ƙiya sunna ba kenan. Qala Ibn Rajab, Ibn Rajab ya ce as-sunna hiya tariqa, hiya tariqatul masluk. In aka ce sunna ita ce hanyar da mutum yake bi, fayashmilu dhalika at-tamassuku bima kana alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya shafi abin da annabi yake akai, wa khulafa'uhu ar-rashidun, da khalifofin shiryayyu, min al-i'tiqadat, na aqidinsu, wal a'mal, da ayyukansu, wal aqwal, da maganganunsu, kai ta lissafi wa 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 ila akhir ma qala. To ya faɗi wannan magana a wancan littafin. Ga wata magana da na jinkirta mu yi ta a ƙarshe. Ya ce walidha kathrat mu'allafat ala hadha ma'ana, da wannan ne aka samu rubuce-rubucen malamai yayi yawa akan wannan ma'ana, bismi sunna, da sunan as-sunna, mithlu as-sunna lil imami Ahmad. Al-imam Ahmad, Imam Ahlus sunna wal jama'a, Ahmad dan Hanbali, yana da littafi da ya ce mai kitabu sunna. Was sunna li Abi Dawud as-Sijistani, al-imam Abu Dauda yana da littafi ma kitabu sunna. Was sunna li Ibn Abi Asim, Ibn Abi Asim ma yana da kitabu sunna. Was sunna li Abdullahi ibn al-imam Ahmad, dan gidan Imam Ahlus sunna ma yana da littafi mai suna as-sunna. Was sunna li Ibn Abi Hatim ar-Razi wa ghayruha. Akwai littafai ma da yawa waɗanda ba wannan ba. To yanzu a taƙaice mun fahimci idan muka ce sunna ga abin da muke nufi ko? To yanzu za ku fara shan wahalar mutane. Eh, dan mutum zai ce ni Ahlus sunna ne, zai ka ce sunna wacce? Wacce? Sunna lugawiyya ko usuliyya ko hadisiyya ko fiqhiyya ko sunna salafiyya? Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To yanzu muna wace ce? To ba a bisa fahamu ulama'ul lugha ba, Ala fahmi ulama al hadis aw usuliyin aw al fuqaha, ala fahmi aish? Aha. Kuna gane wannan da kyau ku? Allah ya sa mu dace. Yanzu wani yana cin yayi dumu dumu, yayi luku luku da wani abu, yana ce mai sunna, yana zaruwa zai kace kai wannan ba sunna ba ne. A gane wannan da kyau ku? Yanzu kawai daga ganin mutum ya biyo hanya sai ka ce ga inda za shi. Kai ne sai ga mutum ya shigo hanyar magumi, ai sai dai ka biyo shi kaga inda ya je. Ƙarshen ta yana da wata yarinya ne a can gangare zai je. Ƙarshen ta kuma zai zo katin littafin kun salafiya ne. To haka hanya take. Ita hanya mai haɗa abubuwa ne. Ba ka iya gane mutum sunnan zai zo yi ko wani abu ya gano. Jama'a, ba nan ne muka yaro ya zo ya riƙa zama gaba gaba nan, kyamara na ɗaukan shi. A shi wata ɗaliba na ya gani na son ya mata hikimomi, aka yi ta ɗaukan shi a bidiyo, kuma ya ta siyan kasuso yana kaiwa gidan aka gamsu. Nan kuwa an tashi karatu lallaɓawa yake je na danna kajin mutane da agwagi. Mahaifin yarinya ya zo ya same ni, ai yaron na ahlu sunna ne. Na ce ya aka yi? To ai ban san shi ba. A ɗalibinka ne, kullum yana gaba gaba. Na ce anya, to ai ina ganin shi, ai kai ni ba na ganin ka. Ya ce a ƙasar nake gani shi. To a kawo ƙasar ɗin gani. Koko ya kamata dai akalla ko da kwatance in san shi, in ban san shi sosai ba wani ya san shi. Ana sa ƙasar sai ce gashi. Na ce wannan ɗan iskan? Na ce ba ahlu sunna ba ne wannan. Mun gano wannan da kyau ko? Ai barawi ne wannan shi. Mun gano wannan. Na ga ja gaya mashi shikenan kawai sai ya kuda abin shi, har yau bai dawo ba. Ya daina zuwa karatun, ya daina neman auren. Kaga an zauna me? Allah ya sa mu dace. Al-musammayatu shar'iyya li ahli sunnati wal jama'a. To ga sunaye da shari'a ta yadda. Ka sa akwai suna da za ka raɗa ma kanka wanda shari'a ba ta yadda ba, kamar ismul fusuq. An gano wannan? Ai akwai sunaye da ake kiran mu da shi na zagi, na ɓatanci da yawa ai mu Ahlus sunna. To waɗannan shari'a ba ta yadda da su ba. Amma nan za mu yi bayani ne al-musammayatu shar'iyya li ahli sunnati wal jama'a. Mun gano wannan da kyau ko? Ahlu shay'i, kamar za a ce ahalin wani abu, hum akhassun nasu bihi. Shine yanzu mu Ahlus sunna mu ne mutanen mai sunna wacce take bance zuwa mu akhassun nasu bihi, mun bi kowa dacewa da me? Da sunna. So kuma ahlul bid'a sun fi dacewa da me? Ahlul shirki sun fi dacewa da me? Ahlul ahawa'i sun fi dacewa da me? Ahawa. Kun gano wannan da kyau ko? Ahlul fiski, ahlul fujuri. Kun gano wannan? Kowane ahali da ahalin shi ai. Wali kullin wijhatun huwa muwalliha. Kowace fuska akwai inda ta fuskanta. An gane? To idan aka ce ahalu kaza, to su ne mafiya dacewa da wannan abun. Yuqalu, ana faɗi fil lugha, ahalur rajuli akhassun nasu bihi. Idan aka ce ahalin wani, to ai ba wanda ya fi cancantan waɗannan mutane irin wannan. Yanzu iyalanka, akwai wanda ya kai ka cancanta da su? Har wani ya ce ni na fi ka san iyalanka. Yanzu wannan a duniyan karatu ya sunan shi? Eh, jahili, domin ya suranta abu bayan da yake ba. Menene aljahalu? Shine taswiru shayya ala gairi ma huwa alaihi fil waqi. Ka suranta abu saɓanin yadda yake. Kun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce wa Ahlul Baiti. Idan aka ce Ahlul Baiti, su ne ma sukanuhu, mazauna gidan. Wa ahlul Islami, idan aka ce suwa na ahlul Islami ne, shine man yadinu bihi, waɗanda suke yin addini da addinin musulunci. Wa ahlul mazhab, mabiya mazhabi, man yudinu bihi, wanda suke bautan Allah da mazhabi. Ku gano wannan da kyau ko? Yanzu kaga mala ya zuba maka wannan kwatance kwatance ko? To sai Allah ya kai mu karatu na gaba.
Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi na Kun Salafiyan Alal Jadda. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.